Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da dare. To, ina kyautata zato wannan bidiyo shine bidiyo na ƙarshe dangane da MetaTime Airdrop. Kuma wannan bidiyon na yi shi ne kamar yadda na faɗa a bidiyo na biyu, wannan shine bidiyo na uku. A bidiyo na biyu, ko kuma in ce bidiyo na farko da na biyu, duka na yi magana akwai yanda za a buɗe testnet wallet address, testnet wallet. To, duka procedure na bi, na gane yanda za a buɗe testnet wallet address ɗin, wanda kuma dama na ce zan buɗe mana group ta inda za mu na participating irin transaction haka akai akai. Wannan group ɗin zai kasance kawai za a turo wallet address haka saboda mu yi ta participating kamar yadda ake a Discord da kuma Telegram group haka, a yi ta turo wallet address saboda mu yi ta tura wa juna. Ko ba haka ba? So abun da za a yi kenan. To, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yanda za ku yi a nan shine, a farkon abun da za ku yi shine za ku je ku wato Play Store. Idan ba ku yi updating app ɗinku ba, sai ku yi updating ɗin shi. MetaTime. Idan ya nuna muku update, sai ku updating MetaTime ɗinku. Bayan kun updating kuma shi kenan, sai ku dawo ku shiga cikin app ɗin kamar yadda nake cikin nawa a yanzu haka. To, da zaran kun yi updating, sai ku dawo nan wajen home. Idan kuka dawo wajen home, sai ku taɓa wajen, ga nan wajen MetaChain, sai ku danna MetaChain. Yauwa, da zaran ya buɗe muku, zai kai ku cikin browser, sai ku zaɓi ko Chrome browser ko kuma Kiwi browser. To, amma da yake ina using da Kiwi browser, zan shiga Kiwi browser. To, da zaran ya buɗe mana Kiwi browser, sai mu ɗan jira. Sai mu jira zai buɗe mana. To, kun ga sun ce testnet MetaTime coins covers transaction for testing purposes. So kun ga wannan MetaTime coins ɗin da ake amfani da shi just for testing purposes ne, ba wai ainihin transaction ba ne, ba mainnet transaction ba ne. To, kun gane? So da zaran kun shiga, sai ku taɓa nan sama nan wajen. To, da zaran kun taɓa, sai ku dawo wajen MetaChain. Ga shi nan inda aka rubuta MetaChain, the most efficient technology of the future. Sai ku taɓa wajen MetaChain. Kuna taɓa wajen MetaChain, zai buɗe muku, sai ku ɗan jira kaɗan. Yauwa, to kun ga ya nuna mana wallet, still har yanzu bai nuna mana abun da muke buƙata ba. Sai ku ƙara shiga wajen Meta a wannan wajen, sai ku sake shiga wajen MetaChain har yanzu. Har sai ya nuna mana abun da muka zo nema. Zai buɗe mana. Okay. MetaChain, MetaTime, MetaDex. Mu ƙara shiga MetaChain ɗin dai mu gani. In akwai abun da nake so ya buɗe min inda zai nuna mana. Ok, na manta ne. Sorry. Kun ga da zaran kun shiga ya buɗe muku. Bari mu yi back. Yauwa, dama nan ne da zaran kun shiga ya buɗe muku, wannan rubutun zai nuna muku. To, sai ku yi scroll ƙasa, ku yi down, down, sai ku yi ƙasa. Da zaran kun zo ƙasa, za ku ga nan MetaChain a nan wajen aka rubuta muku wajen product. Za ku ga Meta Airdrop, MetaChain. To, sai ku shiga wajen MetaChain, sai ku taɓa wajen. Yauwa, to kun ga ya kawo min abun da nake buƙata. Da zaran ya kawo muku MetaChain, aka Meta Airdrop ne na shiga, sorry, ku yi haƙuri. Ba Meta Airdrop nake son shiga ba. MetaChain nake son shiga, sai ya sake shigar da ni Meta. Gashi nan mun dawo ƙasa. MetaChain ba Meta Airdrop ba. So kun ga yanzu? Yauwa, to kun ga yanzu MetaChain, kun ga gashi nan ma a sama MetaChain. Da zaran kun danna kan link yana kawo ku, sai ku sauko ƙasa inda aka rubuta muku MetaChain, sai ku taɓa wajen. Ku tabbatar dai ya nuna muku buy white paper, go to. To, sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. Kun ga MetaChain mainnet watan Watan 11, 11, 11 ga watan 11 2023 za a yi mainnet insha Allah. Muna kyautata zaton za mu sha jar miya. Za a yi sharholiya, to Allah ya ba mu sa'a dai. To da zaran kun sauko kun ga ga network information ɗin a nan. Ga su nan. Name of the network Eleonora ko Eleanor Testnet. Sannan kuma ID of the chain 1967. Sannan ga network URL address ɗin, ga symbol of the native token MTC MetaTime coins. To ga shi nan dai. To me za ku yi a nan yanzu? Ko kuma in ce me za mu yi a nan yanzu? Za mu rubuta wannan. Sai mu je mu rubuta su a cikin MetaMask ɗinmu. To yanzu mu ƙaddara za mu copy wannan Eleanor Testnet. To yanzu mun haddace shi, sai mu koma cikin MetaMask. A cikin MetaMask za a yi adding. Amma za ku yi amfani ko da Bitkeep ko kuma Trust Wallet haka dai. An gane? Yauwa. To ni MetaMask ɗina na yi using da shi, ya yi ta nuna min error. Ɗazu ina ta ƙoƙarin gwadawa zan yi adding wannan network chain ɗin, yana ta nuna min error, kuma na saka daidai ya yi ta nuna min error. Kun san MetaMask yana da problem sometimes, sai mun rasa me matsalar MetaMask. So na yi, na yi, na yi in yi adding network chain ɗin amma ya ƙi a MetaMask ɗina. To no way, dole sai da na yi amfani da extension wanda muke amfani da Mimis browser. So kun ga bayan mun shiga a MetaMask ɗin, a MetaMask za ku iya shiga ta nan inda aka rubuta BNB a Smart Chain, sai ku taɓa kan BNB, sai ku yi scroll haka ƙasa, ku dawo ƙasa, add a network. To da zaran kun danna kan add a network, kun ga ga popular, ga wasu network na nan, ga adding a nan. To ga nan inda aka rubuta custom network, sai ku taɓa kan custom network. Alright. Yauwa, so kun ga mun taɓa kan custom network. Already dama ai kun san yadda ake adding network chain ba, da nambobin da menene, kamar yadda muka yi na Core DAO, ko ba haka ba? Ba ma na Core ba, ko ma na wanne ne, kun san yadda ake yi. To a can sun nuna mana network ɗin ba, ba ga shi nan ba. To ga network name ɗin, sai ku rubuta network name a nan. An gane? Sai kuma me na gaba? RPC URL ina yake? Kun gan shi nan? Sai ku copy wannan link ɗin. Idan ya ƙi kwafuwa, sai ku rubuta shi a rubuce ko ku yi screenshot wannan ɗin, ku dawo wancan kuma kuna rubutawa, sai ku dawo ku rubuta a nan ko kuma ku yi pasting ɗin shi a nan. Ku tabbatar kun saka komai daidai. MTC, symbol of the native tokens, sai ku saka MTC, ga shi nan, a nan za ku saka. Sai na ƙarshe wanda za ku saka ga shi nan, ko ku saka wannan na website ɗinsu. Ok, Block Explorer, sorry, I'm very sorry, Block Explorer su ga shi nan. Wannan line za ku ɗauko ko kuma za ku rubuta, sai ku zo ku saka a nan. To da yake ni na rubuta, na yi, na yi, na yi, MetaMask ɗin ya ƙi. Sai na rubuta sai ya nuna min error, sai na rubuta ya nuna min error. Haka dai na haƙura da shi, amma ban yi amfani da ta MetaMask ba. So ku idan naku yayi, za ku yi amfani da MetaMask. Idan bai yi ba kuma za ku yi amfani da extension Mimis browser ko kuma Kiwi browser. Kun gane, an gane ai? To wannan kenan. A gurguje, tun daga shi har yanzu ma ya ƙi buɗewa. Kun san MetaMask yana da wuyar sha'ani, sai mu rasa, yana da nauyi sosai. Ko me, Allahu a'lam. Shi yasa yanzu ban ci ba haka kasafai nake amfani da MetaMask ba. Na fi amfani da Mimis browser. So yanzu kun ga za ku yi amfani, sai ku yi adding token ɗinku a nan. Idan ba ku gane ta nan ba ko kuma ba ku saba da nan ba, sai ku dawo ta nan wajen, sai ku danna. Kuna dannawa, sai ku dawo nan ƙasa wurin setting, sai ku danna kan setting. Da zarar kun danna kan setting, za a nuna muku wajen network, gashi nan, sai ku danna kan network. In kuka danna kan network, sai ku dawo nan ƙasa. Za ku yi adding ta nan ma, sai ku danna add network. Yauwa, so sai ku sake dawowa wajen custom network, sai ku danna. Kun gane? Yauwa, kun ga?
Duka two option ne, duk wanda kuka zaɓa zai muku, sai wanda kuka zaɓa. Duka biyu za ku iya yi. Za ku yi amfani ta can side ɗin, za ku yi amfani ta wannan side ɗin. An gane? To yanzu mun gama da MetaMask saboda ni ya ƙi. A ina na using da nawa? Na yi amfani da nawa a Mimis browser by adding extension. So ga shi nan yanzu na sake dawowa cikin Mimis browser ta yanda na yi adding extension. Procedure da na nuna muku yanda za ku yi adding network a MetaMask, haka za ku yi in dai kun yi adding extension, haka za ku yi a nan ma. Kun gane? Yauwa. To yanzu bari ya buɗe mana. Ya buɗe mana, zan saka password. An tsaida bidiyon, zan saka password ɗina. Yana buɗewa za su ce in saka password, to bari in saka password. Yauwa, to kun ga yanzu na saka password ɗina. Kun ga already dama na gaya muku na buɗe, na yi amfani da Mimis browser na adding extension. So bari in nuna muku yanda na yi. Ga nan a sama wajen zan danna in nuna muku yanda na yi arranging nawa. Sai in taɓa wajen add network. Right. To kun ga yanzu na taɓa wajen add network. Sai mu taɓa nan wajen. To kun ga yanda na yi na saka su. Kun ga yanda na saka su a nan. Yauwa. Kun gani? Kun ga yanda na rubuta ga nan duka dai duka na rubuta. Kun ga yanda na rubuta. To da zaran kun gama rubuta, waɗanda za su yi amfani da extension ta Mimis browser, haka za ku yi. Sai ku danna save, shikenan. Da zaran kun gama rubuta za ku danna save. Amma kafin mu je na gaba, akwai inda za su nuna muku wajen da za ku rubuta. In kuka danna nan wajen kuka zo a ƙasa, za su nuna muku add in kuka zo yin adding naku kenan. To kun ga za su nuna muku nan wajen add a network manually. Kun ga nan wajen akwai bambanci tsakaninsa da wancan. To nan a ƙasa za su nuna muku add a network manually, sai ku taɓa nan ƙasa inda na nuna muku arrow. Yauwa, to kun gani? A cikin Mimis kuma ga yanda ake rubutawa. Kuma ɓangare guda ɗaya ne, ba ɓangare guda biyu kamar wancan ba. Kun gane? Yauwa. To yanzu mun gama. Mun creating testnet wallet na MetaTimes. To yanzu yanda za mu yi claiming. Yanda za mu yi claiming, yanzu za mu koma cikin app na MetaTime. To kun ga yanzu mun dawo cikin app na MetaTime. To za mu sake danna wajen MetaTime, gashi nan inda aka nuna mana MetaTime. To kun ga yanzu mun sake danna wajen. To kun ga sun nuna mana ga link faucet wanda za mu claiming a MetaTime testnet. An gane? Yauwa, faucet.metatime.com. Kawai idan kuka tashi za ku yi claiming wannan link ɗin za ku rubuta. Yanda za ku rubuta link ɗin gashi nan, faucet.metatime.com. To yanzu za mu danna kai tsaye, amma ba ta nan za mu shiga. Ok, na yi mistake. Ba ta nan ya kamata in shiga ba. Ta Mimis browser, tunda dai sun nuna min Mimis browser, ko ba haka ba? Mimis browser ko Mrs browser. Yauwa. Yanzu mun gama da browser. Mun gama da browser, yanzu za mu sake koma cikin wannan ɗinmu. Aha, cikin app ɗinmu na MetaTime. To yanzu za mu sake shiga cikin MetaChain. Da zarar mun sake shiga cikin MetaChain, da yake dama na yi amfani da Mises browser ba, to da shi yanzu zan yi using wajen claiming wannan MetaTime testnet coins ɗin. Kuma yanzu za ku iya copying address ɗin ku je ku saka a Zealy Q3 ku. An gane? Ai akwai inda za su nuna muku ku yi amfani da wannan. To yanzu kun ga mun saka, sai mu sake dawowa, yauwa. To kun ga yanzu tunda mun gama, me ya kamata mu yi? Za mu yi connecting wallet ɗinmu ba? Yauwa, sai mu taɓa kan connect wallet.
Yanzu mun danna kan connect wallet. Yauwa, to kun ga yanzu zai haɗa mu da MetaMask ɗinmu. Kada ku manta, ba wai MetaMask na application ba, wanda na yi adding extension. Na yi video na farko, har video guda biyu na yi akan yadda za a adding extension. Saboda extension abu ne mafi sauƙi yanda za ka haɗa passphrase ɗinka a guri guda. Sorry, ba wai passphrase ɗinka ba. Yes, passphrase ɗinka kawai za ka je ka ɗauko ka yi amfani da wannan akan mutum ya yi ta tara wallet da yawa haka. To yanzu zan bari in tsaye da bidiyon, zan saka password ɗina. To kun ga yanzu na saka password ɗina, za su tambaye ni in yi connecting da wallet ɗina. In yi connecting da wallet. To yanzu zan yi connecting da account one. Kada ku damu da account guda ɗaya har kusan 10 ga su nan. Wannan idan kun kalli bidiyon da na yi dangane da yadda za a yi amfani da extension, na yi bayani dangane da wannan accounts ɗin already. So yanzu kun ga za mu yi connecting. Sai ku dinga lura. To kun ga yanzu mun yi connecting. Masha Allah. Yanzu za su nuna mana wallet connect. Ehen. So mu ɗan jira. Yauwa, to kun gani? Kun gani ba? To yanzu me ya kamata in yi? Kun ga yanzu sun ce in saka wallet address ɗin, za su tura min "Send me 20 testnet MTC." Kun gani ba? Wallet address. Your wallet address is connected to MetaChain. Yanzu mun yi creating wallet. Yanzu zan je in copy wallet address ɗin a Meta a cikin Mimis ɗin. Yanzu bari kun ga nan za mu danna. Muka danna nan wajen, sai mu dawo mu yi adding nan. Ku dinga lura da arrow. Yauwa, to sai mu dawo wajen MetaMask, gashi nan. Sai mu shiga. LFG ban gayyace ka ba. So yanzu za mu shiga MetaMask. Kada ku manta za mu copy address ne na MTC. So daga wannan shikenan sai transaction. Daga wannan kuma kusan mun gama bidiyon da muke a yanzu. Yauwa. Insha Allah nan gaba za su kawo mana yanda za mu yi claiming har da NFT. So kun ga yanzu ba su kawo mana tsarin claiming NFT ba tukunna. To nan gaba za su kawo NFT da za su kawo duka. In suka zo, link ne kawai za su bamu. Link kawai za su bamu su ce to ga link ɗin da za mu bi mu yi connecting sai mu yi claiming NFT. Wanda kuma NFT za su iya cewa za su caje mu. To cajin da za su yi, za su ɗauka da wannan MetaTime coins na testnet ɗin. Kun gane? To yanzu za mu danna kan asset. Kun gane? Yauwa, yanzu ba mun danna ba, ga inda za mu copy address ɗin. Ga shi nan, kuna gani? Kuna gani ina? Yauwa, account one. To sai mu taɓa wajen. Yauwa, kun ga ba yanzu na copy address ba? To sai mu koma ga shi nan inda aka rubuta MetaChain faucet. Sai mu sake shiga wajen. Yauwa, to kun ga wallet address ya zama automatic. Daga copy kawai ina dawowa kun ga sun nuna min wallet address ɗin ya zama automatic. Amma duk da haka dai bari in goge shi in saka wanda na je na ɗauko. Ko ba haka ba ne? To bari muyi pasting mu saka wanda muka ɗauko. Yauwa. Na gode. Yauwa, kun ga yanzu za mu taɓa nan wajen. Your transaction is pending. Transaction completed. Kun ga transaction ɗin ya tafi. Alhamdulillah. Yauwa, transaction ya tafi, sun bamu ƙwaya 20. Kuma za mu iya ƙarawa, I think. An error, okay, ba zai yiwu ba. Next round sai 18 June. Kun gane? Yau nawa ga wata? 17. Next round sai 18 June. A rana sau ɗaya ake claiming. Sai gobe kuma ƙarfe, yes, sai gobe ƙarfe 2 ina ga ko ma dai yaushe ne, sai gobe. Yauwa. Kuma 18 June ɗin yayi.
To, kuma dai menene zan sake gwadawa zuwa wayewar gari. Yanzu mun gama da wannan. An ba mu guda 20. To sai mu koma cikin wallet ɗinmu mu duba shin ya yi dropping ko bai yi ba. Sai mu danna kan MetaMask. Yauwa, kun gani ba? Kun ga sun ba mu ƙwaya 20. Kun ga darajan shi yana $4. Masha Allah. To wannan shine yanda za mu yi mu creating wallet address na MetaTime kamar yadda muka taɓa yi na Core DAO a testnet. Kun gane ai, kun tuna wancan lokacin? Aha. Shi kenan. Abun da za mu yi kenan, abun da ya rage shine kamar yadda na faɗa, buɗe group wanda za mu yi transaction between tsakaninmu. Idan zan tura wani, sai in danna nan send. Kawai wallet address za mu tuttura. Kawai wallet address ɗinku za ku duk wanda in muka tashi participating tsakaninmu a tura guda 10, guda uku, guda haka dai saboda a yi ta transaction ɗin. Allah ya sa mu dace. Sai abu na gaba shine, ba yanzu na copy address ɗin ba, ina na copy shi. To yanzu za mu tafi Zealy Crew 3 inda za mu je mu saka wannan address ɗin. Ai akwai idan kuna participating wasu task ɗin za su ce ku saka wallet address ɗinku na testnet, ko ba haka ba? So yanzu za mu je mu saka shi. Yauwa. Sai mu dawo wajen community. Idan kuna neman wannan ɗinku, wasu task da kuke, in ba ku gan su a jere ba, sai ku danna kan community ku yi ta saukowa, za ku ga duk task da kuke yi. Ban gan shi ba ma. Ya ban gan shi ba? A taya ni dubawa. A'a. Ok, kun gan shi nan, yauwa, MetaTime ba. So mun taɓa. Yauwa. A'a, ni ban ce ba. Mene kuma? Ni ban ce ba tukunna. Kai. Mene kuma Crew 3 to Zealy? To na ji. Ban shirya yin shi ba ma yanzu wallahi. To. Za mu dawo, za mu taɓa nan wajen inda aka nuna hoton. Yauwa, to kun ga? Sai mu shiga my account setting. Sai mu dawo ƙasa. Yauwa, to kun gani MetaChain address. Yanzu za mu saka address ɗin mu tun da dai mun yi copy shi ba dama. Yauwa, to kun gani komai namu yanzu zai zamo neat neat. Yanzu za mu danna kan save. Shikenan. Yanzu mun danna save. Mun gane? Yauwa. Mun danna save yanzu. Idan kuna son ku duba, ku shiga edit. Za ku ga address ɗin, kun gan shi. Shikenan, wannan shine bayanin yanda za ku buɗe wallet ɗin da kuma yanda za ku participating a wannan testnet da ake yi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.